Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Akwai wani ilimi wanda ba mu amfani da shi a wajen fanfance da bayyana abubuwa. Kuma wannan shine rikicin Larabci, kowa da kowa, balle to wataƙila mu ne muka san Larabci na da rikici akan kalma mai ma'ana kamar 20 ko 30. To kusan akwai Alƙur'ani ana cewa wannan kalmar mutanen Habasha ne, waɗannan Bani Madar, waɗannan Ƙuraishawa, wannan kalmar mutanen Fasha ne, waɗannan mutanen Iraq ne da sauransu dai, da duk dai inda musulunci ya je a lokacin da ake wahayi. To ya kamata mu san wannan. Face ga waɗanda muke cewa sun bar sahabbai, sun bar Madina da Makka, bai tsammani za ka samu bambancin kalma tsakanin Makka da Madina da kuma watakila Basara, amma in aka yi arewa akwai bambanci, kamar yadda na ce akwai shi a cikin Alƙur'ani. Ina karanta littafin Ƙadi Yusuf, babban almajirin Abu Hanifa. Ni na manta abin da ya fi ficewa a kan shi, ko Larabci ne ko kuma tarihi ne. Shi ya rubuta wannan littafi, fiƙihunsa ne. Ya ce sai ya fiɗi, sai ya ce ana sallah Juma'a daga farkon duha ƙabala zawal. Kaga ya amfani da kalma guda biyu, ƙabala da zawal. Me ake nufi da ƙabala? Me ake nufi da zawal? Sai kuma ya ce kuma wayantaha bi khuruji waqtal, babu zuhur, babu wasali. Shin zuhur ce ko zahara ne? Akwai zihir? Kun gani kenan. Idan zuhur ce, me take nufi? Damma. Idan kuma fataha ce kuma me take nufi? Kun gane ko? Sai ya ci gaba da ba da labari cewa wani Ibni Salma Ibni Akwa'a ya mutu shekara 70 bayan hijira. Ya ce muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu fita, wa laysa lil khaytani dhillun yastadillu bihi, wa laysa lil khaytan dhillun yastadillu bihi, babu bango, ba mu samu inuwa ba daga bango. Yaushe ne? Kaga suke da sai ka fita ka san sai ka san wannan abu. Shi fa ba wata tsuniya ne ba. Ba za ku ce ba ni likita na kun ni sanin addinin musulunci idan na yi amfani da yadda aka mani tarbiyya da ilimi da gwaji da sa shi a cikin suna. Wallahi ƙarya kuke yi. Komi sai mun gani. Wallahi komi sai mun gani. Kuwa ‘yan tatsuniya, ba za ku yi fahimta addinin musulunci ba, ƙarya kuke yi. Ku zo da sana'a ku mu kara da mu da ku. Babu inuwa. Menene zillu? Menene fai'a? Ga duk ba ku san amfanin ma'anar irin waɗannan abubuwan ba. Sai suka ji kuma da game da ba da bayani. Suka ce su Hanabila sun ce laukanat hudubatihi wa salatihi ba'da zawal. Kaga sun kawo kalma ba'da. Da a ce hudubar manzon Allah da sallar shi ba'da zawali ne, ma in sarrafa minha, ba zai fita daga masallaci ba, illa walil haitani dhillun yastadillu bihi. Kaga kuma sun kawo kuma bambanci. Kun gane ko? Ma minha illa, ma in sarfa minha illa, sai face akwai inuwa wadda muke kare zahi da ita. Da farko kuma sun ce akwai inuwa, sun mayan sirfa Walaysa babu lil khadani dhullu yastadullu bihi. Kun ga kenan muke cewa tilas ku guje ma malamai. Ba su ba ku komi. Shekara nawa? Shekara 32. Na ce ga lokacin sallah Juma'a kun kiya, don saboda kuna zuwa wajen malaman da ba su da sana'a, ba su san science ba. Komi nasu Allahu akbar ne, a yi addu'a. To kun ga kenan inda muka bambanta. Kun gane ko? To gaskiya in ku kuna da imani, to wannan juma'ar kada ku yi ta. In kun je ku yi sallah azhar, inda kuna da imani. Tunda kun daɗe kuna cikin abin nan ɓata. Don saboda malaman naku ba su san komi ba. Har ma waɗansu masallatan ma lokacin sallah azhar na gaba. Sai kuma ya ce, wa kullu zalika yadullu ala anna waqta salatul juma'a yabda'u qabla zawali shams. Me yake nufi? Wani zawali? Zawali an kabad? Ya sa an? Ai akwai zawali an kabad. Zawali an kabad ba a sa an ba. Misa za ka sa an? In kai ka san yadda ake shari'ar abin nan, yadda ake fitar da sunna. An sa an zawal an kabad shine lokacin sallar juma'a, ko lokacin sallar azhar. Ba a sa ba. Nan kuna ya ce qabla zawali shams, zawali shams, menene shams? Yaushe take shams? Ba shine rana ta fito ba? Kafin rana ta fito ita ce shams ne? Ba shams ne ba. Wa ma zakarahu al-jamhur min al-ahadith qadiya bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam salla juma'atin ba'da zawal. Ba'da zawal. Ya ce ba'da zawal ya ce. Me yake nufi? Zawali na farko ko zawal an kabad? In ka ce manzon Allah kana nufin zawal an kabad kenan, shi haka ne ya kawo rikici. Bai kawo rikici ba. Wa ma hadha qala Imam Ahmad mustahibbun, mustahibbun damma da tashdid da ba ne da mustahib da mustahabba. Ina yan nahawun? A koya mani. Iqamat juma'at ba'da zawal. To a ina shi Imam Ahmed ya fiɗo wannan? Amma a Kufa ne ko a Misira? Kaga kenan su Misira abin da suka ɗauki da zawali daban, don saboda suna saman Makka da Madina. Kun gane ko? Suna saman Makka da Madina. Sai ya ce watakila ko kuma lokacin nan yana Bagdad, duk ba mu sani ba. So kamar da nake cewa, ya kamata ku guje ma malamanku. Ba abin da suke haɗa ku sai faɗa. Ku ba shugabanci waɗanda ba su san addinin musulunci ba, suna ba ku wahala. Wannan littafi shafi 752 ne akan fahimtar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku je ku karanta, kuna cikin kuskure. Mu ga abin da za ku, inda ku musulmai ne kuna so ku shiga aljanna, bai kamata ku yi sallar juma'a ba lokacin sallar azahar. Juma'a mai zuwa, yau Laraba, Alhamis, Juma'a, wallahi in kun yi kuma kun shiga uku, kun karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni ba. Assalamu alaikum.